Haka a wajen sadaka, akwai sadakar da take akwai riya a ciki, akwai sadakar da kuma ake yin ta babu riya. Dama ita sadaka ibada ce ta fili, kamar yadda sallah take ibada ta fili, to sadaka ibada ce ta fili. Akwai lokacin da ake son ka ɓoye sadaka, akwai lokacin da ake son ka bayyana sadaka. Idan za ka bayyana sadaka don mutane su gani su yi koyi, to ƙarin lada ma za ka samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira da a kawo sadaka, ana kawo kaɗan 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 kaɗan, wani ji kawo ƙaton kwandon dabino. Annabi su sama ce wanda ya zaburar da mutane akan aikin alkhairi suka gani suka zabura, Allah zai ba shi ladan dukkan waɗanda suka zabura bayan nashi ladan. To ana son a irin wannan ka zaburar da mutane. To wannan ko ka ɗora social media ko kana yawo da kyamara ana ɗaukan ka ana ganin abin da kake yi don ka zaburar da mutane, kana da kyakkyawan niyya, wannan ba laifi ba ne. Amma kai sadaka domin a ce kaza ne, to wannan za ka rasa ladanka. Akwai waɗanda za ka musu sadaka, ba za ka yi sadaka a gaban mutane ba, kaman malamai, kaman dattawa wanda yake ganin girmansu, wanda kana kasan suna da kima da girma a sama da kai, to wannan ba a ɗaukan sadaka a mika musu a hannu, sai dai a je inda suke a ajiye. Iyayenmu za mu gani an zo sadaka gaban malami, ba za ma ɗauka ba shi hannunsa ba, buzu za a ɗaga sai a ajiye, albashin an fita ya ɗauka. Ko an zo gaban iyaye ba za a ce baba ga wannan ba, a'a, wannan ma ya zama kaskanci, sai a ajiye a gaban baba a ƙarƙashin ka darduma ko da ƙarƙashin buzu. In ya gaba ya ɗaga shi ya duba ya ce Allah sanya albarka. To a dinga lura da wannan a wajen sadaka, ba ko ake ɗaukan sadaka a danƙa masa a hannu a ko ina a bashi ba. A dinga lura da wane ne ya kamata a ɓoye sadaka in za a bashi, wane ne ya kamata a bayyana sadaka domin a zaburar da wasu. Ana samun riya a karatun Alkur'ani. Da yawa mutum sai ka yana cikin jama'a sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya kama karantawa yana ɗaga murya don mutane su ji san ya iya karatu. Wannan haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuna tare za ku yi karatu ba mai ɗaga murya, kowa ya yi da muryan da zai ji yadda kansa kawai, tunda ba kai kaɗai ba ne a wuri. Yanzu lokacin Ramadana ana samun waɗannan kurakurai a masallatai, musamman masallatan da ba tsaya an karantar da mutane ba, masallatan da ba a nuna mutane ana daɗewa ana irin wannan karatun. Yanzu ba fariya ba na masallacin ka zo ko ka samu mutum 50 suna zaune suna karatu, zai wahala ka ji wani ya ɗaga murya, saboda ana ta karantarwa ana ta maimaitawa. Amma da yawa masallatai za ka samu mutane wannan karatunsa na shiga cikin na wancan, wancan nasa na shiga cikin na wancan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ka zauna ka rufe bakinka, ka motsa bakinka, kana jiyar da kanka, kar ka yadda ka sautinka ya tsallaka ga makocinka, sautinka ya tsaya a iya naka karatun. Muna fatan za a gyara. Akwai riya tana shigowa cikin jihadi, domin idan kun tuna za ku ga akwai wanda suke jihadi, kai kana ganin saboda Allah suke yi, alhalin niyyar su ashe ba saboda Allah ba ne. Za ga ran tashin alkiyama an ambace su daga cikin waɗanda ake gwajin wuta da su, gwajin wuta da su. Masu yin karatu don su burge ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Masu yin jihadi ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Saboda haka masu yin a sadaka ne ko wanne na uku ne jihadi, a sadaka ce ko ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Saboda haka in wa mu kiyayi abin da yake zai zama babu taƙawa a ciki, babu wato daidaita a sirri Da kuma bayyane. Akwai riba mai yawa a cikin takawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan aya ba karamar aya bace, duk da Alqur'ani babu karamar aya, wato aya ce take ɗauke da sako mai girma. Jama'a, idan ka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai kawo maka mafita kuma zai maka arziki. Idan aka baka tsaron shago, aka ce ga amana, wallahi ka riƙe wannan amanar, to za ka ga ɗaukakan da Allah zai maka. Amma kana dabara ka ɗauki wannan ka ɓoye, ka ɓoye nan, ka ɓoye nan, to ka karya kanka da kanka. Wannan abin da kake ɓoyewa ba zai maka arziki ba. Za ka iya tarawa ka gan shi da yawa, amma wallahi ba zai maka rufin asiri ba, wallahi ba zai ma rufin asiri ba. An baka jagorancin wani kamfani, kana amfani da damar da ka samu, ka san yadda kake kana fitar da kuɗi, kuɗin da ba halaliyarka ba, kana ganin suna taruwa, kana wadatuwa da su, wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Sai ka gama dabararka gaba ɗaya, sai Allah ya bullo maka ta wata hanyar da baka sani ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah is the best planner. Kai ba kana dabara ba, to wallahi ka gama dabara ka gaba ɗaya. An baka amanar dukiyar gwamnati, ka haɗa kana cutan talakawa, kana wadatar da kanka, su kuma suna ta wahala, suna ta mutuwa a cikin yunwa. Inda ya kamata su huta babu hutu, inda ya kamata su hau hanya mai kyau babu hanya mai kyau, inda ya kamata su samu magani a asibiti babu magani. Dukkan kwashe kuɗin ko rabe a tsakaninku. To wallahi ba kana ganin ka tara dukiya ba, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi kamfanoni, ka yi kadarori, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sai ka gama kakaf, ka yi ritaya, kana ganin huta za ka yi, sai Allah kunno maka wani bakin cikin da har ka mutu ba za ka rabu da shi ba. Ko Allah ya cusa maka lalacewan 'ya'yan da ka tara kuɗin saboda su, ba saboda 'ya'ya ka tara ba, to sai su lalace, zo suna fatan ka mutu, wallahi su lalace, fala saddaka wala sallah, suna fatan ka mutu. Suna ganin babansu ya tara dukiya, suna maka fariya, baka yi saka sa su ba, baka yi saka hana su ba, ka kana bakin ciki. Allah zai ɗora maka wani ciwo, ka yi ta fama da shi, ka je nan asibitin a ce ba za a iya ba, ka dai can a ce ba za a iya ba. Wallahi inda ka riƙe amana da Allah ya baka, ka gama aikinka, aka sallame ka da abin da yake haƙƙinka ne, Allah sai ya tsare maka mutuncin 'ya'yanka, ya tsare maka mutuncin iyalanka. Ba za ka rasa ɗan gidan da za ka zauna da ɗan sana'a da kake yi, ka yi rayuwarka, ka ƙara lafiya, ka mutu lafiya ba. To shine Allah yake faɗa a cikin suratul Arafi aya ta 96, ka karanta za ka ga wato ƙari da abin da Allah ya faɗa akan wannan. Da mutane sun riƙe amana, sun yi taƙawa, da wallahi kowa sai ya ji daɗi, kowa sai ya ji daɗi, kowa haƙƙinsa zai je gare shi. Me kuke tsammani yanzu da a ce duk ma'aikatan ƙasar nan babu mai satar gwamnati, da za mu zama na haka? NEPA za ta gagare mu? Ruwa zai gagare mu? Za mu dinga zintan abinci a bola muna ci? Wallahi yau akwai 'yan Najeriya da suke ɗiban abinci a bola suna ci, wallahi tallahi. Kuma Allah ya rubuta musu arziki a ƙasarsu, amma wasu sun kwashe. Wani ya kwashe haƙƙin mutum 100 ya zuba aljunsa, wani ya kwashi haƙƙin mutum miliyan ya zuba aljunsa, wani ya kwashi na biliyoyi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Abu na biyu na ƙarshe shine magana akan batun ikhlasi. Ikhlasi shine yin abu domin Allah, domin za ka iya yin abu a gaban jama'a ka.
Bambanta shi da na ɓoye, amma a yanda ka yi shi a bayyane, a ɓoye ma haka, amma a wayi gari wajen ikhlasi kuma ba a samu kyakkyawan niyya ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Yanzu kaga an ce kai sallah a cikin jama'a, kuma an ce za ka yi limanci ka yi karatu mai kyau. To kaga yanzu a nan Allah kaɗai shine zai san cewa ka yi karatun saboda shi ne ko ka yi saboda mutane. Daga kai, daga Allah sai kai, ku biyu ne kawai za ku yi jojin akan karatunka. Balil insanu ala nafsihi basira. Wallahi daga kai sai Allah. Duk masu sauraron ka kana musu kira'a ba za su san cewa saboda Allah kake ko ba saboda Allah ba, amma kai ka sani ko baka sani ba? Eh, an ba saboda Allah kake ba, saboda mutane kake yi, ka sani ko baka sani ba? Ka sani. Ana so kai sadaka gaban mutane don ka zaburar da mutane. Idan kai sadaka gaban mutane, idan a zuciyarka saboda Allah kake yi, ka sani ko baka sani ba? Eh, ka sani. Idan saboda mutane su gani su yaba maka ne, ka sani ko baka sani ba? To wannan shine bambanci tsakanin attaqwa da kuma al-ikhlas. Sharuɗan karɓan aiki guda uku ne a musulunci. Ba a baka ladan aikinka sai ka cika ƙa'ida uku. Na farko, sai ka nemi waye sa ka. In ba Allah da manzonsa ne suka saka ba, ya zama aikin banza. Na biyu, sai ka koyi yadda ake yi. Idan ka yi da ka da cikin jahilci, aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Na uku, sai ka kyautata niyyarka, ka yi saboda Allah. An ba saboda Allah kai ba, ko Allah ne ya ce a yi, komin iyawarka ko ka fi kowa iyawa, an ba ka yi saboda Allah ba, aikin ya tashi gaba ɗaya tutar babu. Saboda haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kyautata aikinmu, mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai taimake mu, kar mu zo muna ta wahalar banza. Shi sa cikin suratul anami aya ta 163 Allah ke ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Ka ce sallata za ta zama tsagoranta saboda Allah. Ba zan yi sallar da wani in ja wani a ciki, ina son wani ya gani ko wani ya ji ba. Ka ce sadaka ta za ta zama saboda Allah. Ba zan yi wata sadaka domin wani ya gani ya ce wani abu ba.